Kuma zan bulale mai baya da ruwan hujja, in danna shi ya faɗa, in ƙaryata shi, in jawo littafi in biya mai, in mai signing, in ce Jafaru jahili ne kai. Eh, kuma wallahi ba mai kwatansa. Za dai ka yi ihu, za ka yi zagi, za ka yi cin mutunci, za ka zo nan, amma ka ƙwace shi ba zai kwatu ba. Na riƙe 'ya'yan marainansa daram, ba za ka iya kwatansa ba wallahi.
Wanda yake yin zagin wani malami, ba wai Ja'far ko duk wani malami da zaka zaga, in dai kana zagin shi ne bisa ga ikhlasi, Allah zai gane da kai shekara ɗaya masu zuwa ko biyu. Don haka ban ga amfanin wai sai na yi gaggawa ka fahimce ni yau ba. In dai kana da kyakkyawan niyya, nan da shekara 2, shekara 3 zaka fahimta. Ni kaina da ina cikin masu la'antar marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Daidai lokacin da muke aji ɗaya a higher Islamic, gani nake ma zan iya ma muƙabala da shi, jahili ne bai da ilimi, haka nake gani. Ka ni ko fa ni ɗin ne jahili, cikakken jahili fa, wa ma gani nake zan iya muƙabala da shi. To amma ka'ida, idan kana son, idan dai kana yin abu ba wai dan ka more ba, iyakacin gaskiyar ka ne da ikhlasi, wallahi duk mai yin biɗa da wani abu na shirme da gaskiya da ikhlasi, za ka ga daga ƙarshe Allah ya ganar da shi ya fahimta. Amma duk wanda yake dan ya karewa ne, dan ya tsarewa ne, dan ya samu kaza, to wannan ba zai iya daina ba, don wannan abin shi yake nema, dole sai ya samu. Allah ganar da mu.